Update, update, update. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update inda za ku ji wani matsala da ƙasar Amurka ta samu da wata jami'arta, wato Monica, wato ta kasance ita ce Pentagon chief, wacce take kunshe da sirrorin Amurka. Sirrorin Amurka, in aka ce sirrorin Amurka, ana nufin sirrin Amurka wanda ya danganci ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren sirrin dukiyoyinsu. Alhamdulillah, ita wannan mai suna Monica ta ƙasar Amurka ne, ta dawo ƙasar Iran, ta ɓuya a nan domin ba wa ƙasar Iran sirrin da ta sani na Amurka. Inda nan take shugabannin ƙasar Amurka suka ɗauki mataki, amma ba wani mataki ba ne illa sun sa dala 200,000 akan cewar duk wanda ya kamo ta ya kawo musu, za su ba shi wannan tukwicin dala 200,000. Alhamdulillah, wannan nasara ce gare mu, inda wata majiya ta gidan jaridar Telegraph ta ba da sanarwar cewar ita wannan baiwar Allah mai suna Monica tuni har ta fallasa sirrorin Amurka tana zayyanarwa ƙasar Iran. So alhamdulillah, wannan ma wani lago ne da za a ƙara samun don ƙofar da ƙasar Amurka, duba da irin takaddamar da ke afkuwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran. Ku biyo mu cikin update ɗin domin jin yadda update ɗin ya kasance dalla-dalla. Sai kuma cikin update na gaba inda za ku ji yadda ƙasar Iran ta sake kama wani babban jirgin tanka na wanda ke da dakon mai kimanin lita 450,000. Bayan kwanaki 2 da ya gabata zuwa 3, ƙasar Iran ta yi nasarar kama jirgin Amerika makamancin wannan kenan. Inda wannan jirgin dai an fi zaton cewa jirgi ne wanda yake na daular Larabawa ko kuma jirgin Isra'il, abin da aka fi zato a kai. Duk da cewar jirgin, masu matuƙa jirgin sun ɗan yi gardama sosai wajen ganin an shawo kansu, to amma Iran ta yi nasarar ƙwacewa, kuma tana zaman ko ta kwana ga duk wata ƙasar da za ta zo ta yi yunƙurin karɓar wannan jirgin, to Iran ta tabbatar da sai ta farmake ta. Alhamdulillah, wannan nasarori ne masu daɗi. Ku biyo mu cikin update ɗin domin jin yadda ta kasance. Ai sauraro lafiya na Rasulu Update.
Wata soja da ake ce ma Monica Alfred, 'yar ƙasar Amurka, ta gudu ta koma ƙasar Iran da zama. Wato rundunar sojan Amurka wanda ke da headquarter na a Pentagon, wanda sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, sun ba da sanarwar ba da gudunmawa na duk wanda ya kawo Monica Alfred, wanda za a ba shi dala 200,000 kuɗin Amurka a kan a kawo ta ko a bayyana inda take a ƙasar Iran. Wato Monica Alfred jami'an tsaro ce ta soja na sirri na ƙasar Amurka wanda take da bayanai na harkokin tsaro na ƙasar Amurka da sirrika da dama, wanda ake zargin ta kwashe ta ba ma gwamnatin Iran, wanda gwamnatin Iran a yanzu maganar da ake ciki ta samu duk wa'innan bayanai na sirri, wanda hankali ya tashi a hukumomi na tsaro na ƙasar Amurka da suka samu labarin wannan al'amarin. To yanzu halin da ake ciki, gwamnatin na Amurka ta ba da izini akan duk wanda ya faɗi inda take ko ya kawo ta, za a ba shi dala miliyan dala 200,000 akan tukwici na ba da bayaninta. Wato ana zargin wannan jami'a soja ta ma ƙasar Amurka illa mai tarin yawa, musamman a wannan yaƙi da aka yi da ƙasar Iran, da bayanai na sirri, sansanonin sojan Amurka da abubuwan da suka kunsa da abubuwa da dama. Gaskiya an ma Amurka tsiya mummuna, abin da take yi shi aka yi mata. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Irin wayannan abubuwan daman Mossad da CIA su suke yi da FBI. To gashi yau ƙasar Iran ta musu. A haka ake zargin sojojin ƙasar Isra'ila da dama da ba mu Iran bayanan sirri, wasu ma sun gudu sun koma Iran. Gidan talabijin na Al Rundunar sojan ƙasar Iran ta ba da sanarwar kama wani babban tankin dakon mai a mashigan Hormuz wanda yake ɗauke da mai lita 450,000, wanda rundunar sojan ta ce wannan jirgin ruwan ana tunanin ko dai mallakin Isra'ila ko na Bahrain ko na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kuma wannan jirgin ruwan ya ƙi bin umarnin ita rundunar sojojin na ƙasar Iran, Shi yasa ta kama shi, ana nan ana soke man. Kuma sun yi ikirarin cewa duk ƙasar da ta yi yunkurin kutsowa wai don ta ƙwace wannan jirgin, to za ta fuskanci hukunci na sojoji na ƙasar Iran. Dama a cikin tsare-tsaren da ƙasar Iran ta yi, akwai sabon tsari na mashigan Hormuz na karɓan kuɗaɗe in za a wuce, saboda ta ce ba zai taɓa yiwuwa ta yadda yanda da hanya ne na samun kuɗi ta yi watsi da shi, kuma mallakin ƙasar ta ne da ƙasar Oman, wanda a arha ake wucewa. Duk da ƙasashen duniya sun ce bakin ruwan na ƙasar Iran ne, amma ruwan mallakin ƙasashen duniya ne. To kuma menene dai, Iran ta ƙara ƙwace wani babban tankin dakon mai na wasu ƙasashe na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani shahara za ku ba ma Iran da Amurka da Isra'ila akan wannan kato sakatsi ya yi yawa, kuma tsadan mai ya ishe mu har nan Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Na gode. Jaridar Middle East Mirror da Jerusalem Post sun ruwaito cewa gwamnatin ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa tana jiran dawowar shugaba Trump daga ƙasar China ne, akan ana jin da yiwuwan ya ba da izini wurin ci gaba da kai hare-hare Iran da ci gaba da yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Wanda fatan jami'an gwamnatin Isra'ila ne, saboda suna fuskantar zaɓe, in an ci gaba da yaƙin ba za a ci gaba da batun zaɓe ba. To menene yake faruwa? Sai dai kuma yau ɗin nan gidan talabijin na Press TV da Al Mayadeen English sun ruwaito cewa ministan harkokin wajen Iran ya shaidawa kafafen yada labarai cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta turo saƙo na cewa a shirye take a ci gaba da tattaunawa, wanda har a bayanin shugaba Trump a ƙasar China ya ce in Iran za ta jingina batun alkinta sinadarin uranium na shekara 20, to akwai yiwuwan a samu sulhu tsakanin ƙasashen. To amma yanzu Amurka ta ce za a ci gaba da sasanta. Haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta ƙasar Pakistan, haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta hanyar ƙasar Pakistan, Amurka ta gaya mata. To za mu sa ido mu ga menene ake shiri, saboda China ta bijire ma Amurka duk bukatunta akan ƙasar Iran, shine gaskiyar magana, wurin siyan mai da wasu abubuwa da na harkokin yau da kullum. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Mu haɗa a comment section.
Jama'a, wannan wani ɗan jarida ne mai taimakawa al'umma, mai kawo rahotanni na gaskiya da gaskiya da irin zaluncin da sojojin Isra'ila suke yi a ƙasar Falastinu a yankin Gaza da irin cin mutuncin da suke mutane. Ya ɗauko wani rahoto inda ya tabbatar da cewa haka kawai ake kama mutum bai je bai gani kawai a kashe prison ajiye shi. Sun tara mutane sama da mutum 10,000 wani abu a prison a ajiye, ba cikakken abinci ba komai, kawai sun ce yan prison ne, ba fa laifin komai suka musu ba. Wanda dalilin sa shi ma aka kama shi aka kashe prison. Ku duba lokacin da ya fitar da prison yadda ya zama. Jama'a, irin ta'addancin bar ake kenan a Gaza, amma duniya ta yi shiru, musulman duniya sun yi shiru, kuma kai in kai magana sai a ce kai ɗan Shi'a ne. To in dai har kula da kishin ɗan uwanka musulmi ya zama shi'anci, madalla da irin shi'ancin da muke yi.
Akwai abin da yake shirin faruwa a duniyar da muke rayuwa a yanzu. Jama'a, ku lura da kyau. Prime ministan harkokin wajen Iran shi ya fara kai ziyara ƙasar China kafin da ya dawo shugaban ƙasar America ya kai ziyara ƙasar China. Yanzu kuma 19 ga wata mai kamawa shine shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ƙasar China. Lalle lalle akwai abin da yake shirin faruwa. Da wannan za mu iya kiran China a matsayin super power kenan yanzu a duniya ko mene? Da wannan dole za mu iya kiran China a matsayin super power kenan ko me? Saboda yadda kun ga dai super power, ita super power da kankin kanta ta tashi ta kai ziyara ƙasar China da kankin kansu. Sannan kuma Iran suka kai ziyara. Sannan kuma yanzu Rasha, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ƙasar China. Akwai abubuwan dubawa cikin wa'innan ziyarorin, sannan kuma akwai abin da ke shirin faruwa. Amma dai ko meye ma zai biyo baya, dole sai bayan ziyaran Putin, shugaban ƙasar Rasha, sannan duniya za ta fito ta san ainihin me ake kullawa. Saboda yanzu wuƙa da nama yana hannun China. Garanti wannan ya nuna wuƙa da nama yana hannun China, ko tantama babu.
Benjamin Netanyahu ya tura sako wa ƙasar Iran inda ya ce idonmu a buɗe, muna kallon abin da kuke yi. Bayan ya yi meeting da cabinet, security cabinet meeting nashi yau ranar Lahadi. Ya ce idonmu a buɗe yake, muna kallon duk abin da kuke yi. Kuma ya ce zai kira Donald Trump a yau Lahadi ya ji labarin me suka tattauna a ƙasar China akan Iran.
Wato zai ji labarin cewa, ya ce, "We are waiting for every scenario and any possibilities." Ya ce muna jiran ko ta kwana da kuma duk abin da zai faru. Wato yana nufin cewa meeting da Donald Trump ya je ya yi da shugaban ƙasan China shine zai ba shi dama ko su kai hari ko kar su kai hari. Wato idan kuka iya tunawa, Donald Trump ya zauna amma kuma bai samu goyon baya ba daga shugaban ƙasan China. Ya nemi abubuwa da yawa amma bai samu goyon baya ba. Abu ɗaya ne kawai ya samu, batun kasuwancinsa da ya tattauna da China, shine China ta amsa mishi. Amma anything abin da ya shafi Strait of Hormuz, sai da makamai, sai da mai wa ƙasan Iran, duka bai samu goyon baya ba. So shi Donald Trump, shi shugaban ƙasan Isra'ila, Prime Minister ƙasar Isra'ila, ya ce zai kira shugaban ƙasan Amerika, za su tattauna yau akan China, akan ziyarar da ya kai China akan ƙasan Iran. Wato za su tattauna ko ya kai hari, su yi coordinating ɗin war. Wato kamar yadda na gaya muku, America, United Arab Emirates da kuma Isra'ila su ne suke so su yi coordinating war. Amma idan kuka iya tunawa, ya faɗi wannan magana ne shi Prime Minister na ƙasar Isra'ila. Idan kuka iya tunawa, akwai one of the parliament na ƙasan Iran da ya fito cewa idan aka kai musu hari, to fa su za su uranium enrich nasu za su upgrading nashi ya koma 90%. Wato there is possibility cewa za su mallaki makamin nuclear, tunda idan ya je uranium enrich to 90% purity, to za su iya mallakan shi wannan makamin nuclear din, saboda 90% ne zaka mallaki makamin nuclear, 60% kuma zaka zama standard electricity. So 90% zaka mallaki makamin nuclear. To tunda wannan dan majalisan kasan Iran ya yi wannan magana, hankalin Donald Trump da kuma kasan Isra'ila ya tashi. Wayansu suna tunanin cewa su ma kasan Iran sun riga da sun mallaki makamin nukiliya, kawai ɓoyewa suke kuma suna jiran timing, suna jiran lokaci ne. Wayansu kuma suna cewa a'a, suna jiran kasan Amerika ko Isra'ila su kai musu hari, sai su riga da sun mallaka, sai su bayyana wa duniya cewa fa su yanzu they are nuclear power country kamar yadda suke so shi. To Allahu alam, amma dai da dukkan alamu cewa ya nuna cewa ƙasan Iran akwai abin da ta mallaka da yake bata kwarjini na yadda take tafiyar da harkokinta. Kamar yadda na gaya muku, sun fito da rahoto cewa kowane ƙasa idan ya samu transit permit na wucewa, ya biya wannan levy nashi 2 million US dollars a kudin ƙasan Iran, zai iya wucewa Strait of Hormuz. Amma duk ƙasan da suke yaƙi da su, irin United Arab Emirates, Isra'ila da America, su ba a ba su dama ba. Ko da sun biya, that is, ko da sun biya transit permit, ba a ba su dama su wuce ba. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.
To jama'a, abubuwa ba sai dada daukan zafi suke yi, sai dada daukan zafi suke. Yanzu haka jami'an IRGC na kasar Iran sun kama wani babban jirgi dauki da lita 450,000. Sun kama shi dankare da man fetur lita 450,000. Sannan sun yi gargadi, sun yi kakkausan wani ga duk wata ƙasa da take kokarin ko ta yunkurin cewa za ta zo ta kwaci wannan jirgin da man, za ta ga abin da bata taba gani ba, za su saka ta tashin hankalin da ba su taba shiga ba. A nan take muka ji ƙasar Isra'ila sun fito sun ce suna jiran Donald Trump, suna jiran shugaban kasar Amurka ya dawo daga China domin komawa yaƙi da kasar Iran. Suna jira, abin da suke zaman jira kenan. Can muka ji shi ma Donald Trump ya yi magana. Na faɗa muku Trump ba zai koma yaƙin nan da sauki ba. Wallahi Trump sai in ya ga ba sarki sai Allah zai koma yaƙin nan. Akwai kifadi, amma kuma akwai tsoron Iran yanzu da ya kama shi. Ku duba fa tsoron ko kuma firgici da tashin hankalin da kasar Iran ta sa shi, ya je wurin makiyinsa gaba ɗaya da dole ya je rusuna wa makiyinsa yana neman taimako daga kasar China. Duk duniya ba kasar da ya tsana sama da China, wallahi in gaya muku, daga kasar Iran sai kasar China. Amma haka ya je ya rusuna wa kasar China don ta yi yadda za a dakatar da yakin nan. Nan muka ji bakin shi ya fito yana cewa shi yanzu suna magana ne domin a samu a zauna zaman sulhu. Nan take jami'an kasar shugaba Abbas Araghchi ya fito shi ma ya magana, ya ce eh, kasar Pakistan ta yi magana, sun zo suna nan an turo musu da cewa kasar Amurka na buƙatar a zo a zauna zaman sulhu.
Dama su sun ce idan dai za a bi abin da suke so, to za a zauna zaman sulhu. Idan kuma har aka ce ba za a bi dokokinsu ba, shine suka ce to a koma yaƙi. Su a shirye suke, duk abin da ƙasar Amurka take so a shirye suke da shi. Idan yaƙi, yaƙi; idan zaman lafiya shine, to abu abin da suka ce suna so, dokokin da suka tsara a bisu. Magana da ce Strait of Hormuz za ta koma a yanda take da, sun ce har gaban abada ba za ta taɓa koma yanda take ba. Mashigar Hormuz tasu ce, ruwan Hormuz nasu ne, mallakin ƙasar Iran ne. Sannan kuma akwai shirin maganan wutar lantarki, ko in ce muku sabis ɗin duniya, shi ma yana nan a cikin ƙasar Iran, da wannan ruwan a nan yake. Shi ma sun fito sun yi magana akan cewa tunda ƙasar Amurka take amfana da wannan kuɗin da ake samu a harkar intanet da sauransu, dole zai zama su suke kula da wannan wayoyin lantarkin, wannan wayoyin sabis ɗin. Sannan kuma dole sai an ringa cire kuɗin haraji da kuɗin biyowa da cikin ƙasar su da yayi, biyowa da cikin ruwan ƙasar su da yayi. Wallahi Iran ta riga ta farga yanzu, sun riga sun farga, sun yi hankali. Duk ƙasar da take tunanin cewa yanzu za ta farga, ba ma wannan ƙasar yanzu, ba ma wannan ƙasar. Da kun ga yadda aka ringa karrama 'yan ƙasar Iran a Saudi Arabia, wallahi shekara 50 baya ba a yi wannan abun ba, amma wallahi nan musamman aka ringa karrama su yanda ba a karrama kowane ɗan ƙasa yanzu a ƙasar Saudiya, haka ake wa 'yan ƙasar Iran. Wuya Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan abu ta kansu. Allah ya sa mu dace.
To fa, labari da zafi zafinta, domin ƙasan Iran ta yi zazzafan kalamai ga shugaba Donald Trump. Ɗan majalisar dokokin ƙasan Iran Qasim ya bayyana cewa shugaba Donald Trump baya fahimtar diplomasiya, baya fahimtar tattaunawa, amma yana fahimtar ƙarfin makamai da kuma ƙarfin soja. Sannan kuma ya bayyana cewa ma'aikatan harkokin wajen Iran dole ne su bi sharaɗai guda 10 wanda shugaban koli Mujtaba Khamenei ya gindaya guda 10 wajen tattaunawa da Amurka. Sannan kuma ya ƙara da cewa in dai har ba abu wa'innan sharaɗan guda 10 ba, ba wani tattaunawa tsakaninsu da Amurka. In dai ba amince da wa'innan sharaɗan guda 10 da suka gindaya ba, ba wani magana tattaunawa tsakaninsu da Amurka. Mene za ku iya cewa game da abubuwan da suke faruwa? Mu ji ra'ayinku a comment section.